Shugaba Muhammadu Buhari ya yi jawabi ga 'yan Najeriya. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su tallafawa ayyukan jin ƙai da ma'adinai. Babban Bankin Najeriya ya ƙaddamar da shafin yanar gizo domin saka tsofaffin takardun kuɗi. A labaran kasuwanci, Najeriya za ta haɗa gwiwa da ƙasar Switzerland don kafa gidan kayan tarihi na Swiss Benin. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Farfesa Emmanuel Macron zai gabatar da jawabi akan al'amuran tsaron Turai a taron tsaro na shekara ta 2023. A labaran wasanni, wani masanin musayar 'yan wasa ta Italiya ya ce za a yanke shawarar kan musayar Victor Osimhen a watan Yuni shekara ta 2023. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku sashen Hausa na labaran SVTV tare da ni Rafiya Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi jawabi ga 'yan Najeriya. Shugaban ya ce ya dace a yi wa al'umma jawabi kan halin da ƙasar ke ciki da kuma yin la'akari da ƙoƙarin da gwamnatinsu ke yi na ɗaurewa da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ci gaba da samun nasarori a yaƙi da ta'addanci da rashin tsaro a ƙasar. Ministan harkokin jin ƙai da iftila'i da ci gaba da jama'a, Hajiya Sadiya Umar Farouq, ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su tallafa wa ayyukan ma'adinai na jin ƙai da nufin magance illar da nakiyoyi ke yi wa waɗanda abin ya shafa. Ministar, wadda ta samu wakilcin daraktan kula da ayyukan jin ƙai Mr. Grema Ali, ya ce kiran ya jaddada aniyar gwamnatin tarayya na bunƙasa ƙarfinta wajen tabbatar da mallakar cibiyar ayyukan ma'adinan jin ƙai da za a kafa nan ba da daɗewa ba. Ministar ta yi wannan jawabi ne a yayin wani taron masu ruwa da tsaki kan kafa cibiyar kula da ayyukan jin ƙai da ma'adinai ta ƙasa da ma'aikatar ta shirya a Abuja. Babban Bankin Najeriya ya samar da shafin yanar gizo domin saka tsofaffin takardun kuɗi na Naira. Bankin ya wallafa sanarwar mai taken karɓar kuɗi ne yayin wani bincike da aka yi a yanar gizon bankin ƙoli. A cewar babban bankin, 'yan Najeriya za su iya fansar tsofaffin takardun kuɗinsu na Naira 1,000 da 500 da 200 ta hanyar cika fom ta yanar gizo. Sanarwar ta ƙara da cewa akwai link na yanar gizo don baiwa dubun-dubatar mutane damar adana tsofaffin bayanai a hannunsu. Domin samar da lambar, za a iya tuntuɓar bankin ya nemi abokanan ciniki da su ba da lambar tantancewar bankinsu, adireshin imel, lambar waya, bayanan asusun banki, bayanan masu ajiya, da jimillar adadin kuɗin da za a kwaso. Majalisar Zartaswa ta Tarayya ta amince da tsarin na'urar bin diddigi don taimakawa wajen kawar da satar man ƙasar. Ga rahoton Sumayya Ibrahim.
Ministan Sufuri Mu'azu Sambo ne ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar gwamnati bayan kammala taron Majalisar Zartarwa da Tarayya da Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadar Aso Rock Villa. Ministan ya jaddada cewa tsarin bin diddigi da ke tabbatar da kawar da bara gurbi a ayyukan kan iyaka da kuma samar da ƙarin kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya ta fuskar ayyuka, canjin tsarin jiragen ruwa da haraji, ana kuma sa ran zai samar da kuɗaɗen shiga har naira miliyan 235. A cewarsa, ƙasashen Afirka 26 sun riga sun fara aiwatar da shirin na sa ido, wanda zai magance sanarwa da tashoshin jiragen ruwa, da tabbatar da shiga da ficen kayayyaki da kuma samar da gaskiya wajen fitar da kuɗi, kaya da bayyanawa. Sumayya Dosara, labaran SVTV.
Majalisar Tarayyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ce a shirye take ta sa ido a zaɓuka yayin da shirye-shirye suka yi nisa gabanin babban zaɓen Najeriya na ranar 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. Shugaban harkokin siyasa, zaman lafiya, tsaro da kuma tsarin bitar takwarorinsu na Afirka na Majalisar Senate Edwin Melvin Sono ya ce majalisar na tuntuɓar masu sa ido na tsawon lokaci na ECOWAS kuma tana da wata tawaga ta gaba wacce Sakatare Janar John Azumah ke jagoranta. Sanata Sununu ya bayyana cewa zai shiga tawagar a mako mai zuwa, ranar Talata 21 ga watan Fabrairu, shekara ta 2023, kuma a matsayinsa na shugaban tawagar 'yan majalisar dokokin Najeriya mai sa ido kan zaɓen Najeriya, kuma abokanan aikinsa takwas na cikin tawagar. Hukumar shirya jarrabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙara tsawaita wa'adin rajistar jarrabawar gama-gari ta shekara ta 2023 da mako ɗaya daga ranar Laraba 15 ga watan Fabrairu zuwa ranar 22 ga watan Fabrairu shekara ta 2023. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a da kuma yarjejeniya na hukumar, Dr. Femi Benjamin, ya rabawa manema labarai a garin Abuja. Dr. Benjamin ya ce za a daina sai da lambobin tsari na yin rijistar jarabawa a ranar Litinin 20 ga watan Fabrairu, yayin da za a kammala yin rijista a ranar 22 ga watan Fabrairu. Gwamnatin Jihar Kebbi ta amince da wasu matakai na gaggawa domin daƙile illolin matsalolin da jama'a ke fuskanta a halin yanzu, wanda ke da alaƙa da aiwatar da manufofin sake fasalin kuɗi da kuma matsalar ƙarancin mai a faɗin Najeriya. An amince da Naira miliyan 200 don taimakawa harkokin noman rani da miliyan 50 don taimakawa ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta ƙasa da miliyan 20 ga masu sana'ar babura da kuma miliyan 10 ga masu tuƙa keke napep. Gwamnatin ta ce an ɗauki matakan ne domin rage illar matsalolin da mazauna jihar Kebbi ke fuskanta da kuma tallafawa manoma, wanda gwamnatin jihar ta mayar da hankali a kai, da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da kayayyakin masarufi. Haka zalika, Gwamna Bagudu ya kuma amince da kashe Naira miliyan 200 ga harkokin kiwon lafiya da kuma miliyan 530 don sayo buhuhunan shinkafa 15,000 da za a sayar wa ma'aikatan gwamnatin a kan ragowar kashi 50 a cikin ɗari. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci. Babban Daraktan Hukumar Kula da Gidajen Tarihi ta ƙasa, Farfesa Abba Tijjani, ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa ƙasar Switzerland a ƙarƙashin shirin Swiss-Benin domin tattauna kan kayan gidan tarihi na Benin a ƙasar. Shirin, wanda ya haɗa 'yan ƙasar Switzerland da 'yan Najeriya da ke kula da gidan tarihi, malaman sun tattauna yiwuwar ayyukan haɗin gwiwa da ci gaba tsakanin ƙasashe biyu. A cikin shekaru 2 da suka gabata, gidajen tarihi na ƙasar Switzerland guda takwas sun taru a ƙarƙashin jagorancin Gidan Kayan Tarihi na Rietberg na Zurich don gudanar da bincike game da gaskiyar mallakarsu daga tsohuwar Benin a Najeriya. Sakamakon binciken da aka kammala ya haifar da Dandalin Swiss-Benin, wani dandali da aka samar a matsayin wata dama da ta ƙaddamar da rahoton tare da miƙa sakamakon bincike ga tawagar jami'u daga Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Farfesa Abba Isa Tijjani. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Shugaban ƙasa Farfesa Emmanuel Macron zai gabatar da jawabi kan al'amuran tsaron Turai a Taron Tsaro na Munich na shekara ta 2023 a wani mako. Shugaba Macron zai tattauna yadda za a tabbatar da samun nasara a kan ƙasar Rasha da ta mamaye Ukraine da kuma hanyoyin tabbatar da zaman lafiya a nahiyar Turai a Taron Tsaro na Munich na ranar Juma'a. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da Ukraine ke yin kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya da su matsawa Rasha lamba kan ta daina hana jigilar hatsi da Ukraine ke yi a ƙarƙashin yarjejeniyar hatsi da aka ƙulla. Shugaban Emmanuel Macron da Ministan Harkokin Wajen China Wang Yi sun amince da ba da gudunmawa a wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasar Ukraine. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Wani masani a kan Kasuwar musayar 'yan wasa ta Italiya Ciro Veneto ya ce za a yanke shawara kan musayar ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen a watan Yuni 2023. Osimhen dai ya kasance wani abun batu ga 'yan wasa daga manyan ƙungiyoyin wasar ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai, inda Manchester United ke kan gaba wajen siyan ɗan wasan na Najeriya. An daidaita ɗan wasan mai shekaru 24 da komawa Old Trafford a watan Janairu, amma ya ƙi amincewa da damar shiga ƙungiyar ta Red Devils. Sai dai a wata hira da aka yi da Veneto a wani gidan rediyo, ya tabbatar da cewa bayan ganawa da wakilin ɗan wasan, ana kyautata zaton cewa zai yanke shawara a bana. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar kanun labaran. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi jawabi ga 'yan Najeriya. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su tallafawa ayyukan jin ƙai da ma'adanai. Babban bankin Najeriya ya ƙaddamar da shafin yanar gizo domin saka tsofaffin takardun kuɗi. A labaran kasuwanci, Najeriya za ta haɗa gwiwa da ƙasar Switzerland don kafa gidan kayan tarihi na Swiss Benin. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Farfesa Emmanuel Macron zai gabatar da jawabi akan al'amuran tsaron Turai a taron tsaro na shekara ta 2023. A labaran wasanni, wani masanin musayar 'yan wasa ta Italiya ya ce za a yanke shawarar kan musayar Victor Osimhen a watan Yuni shekara ta 2023. To za ku iya samun labaran namu a shafinmu na intanet da ke kan wayanku na salula. Ni Rafi'a Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.